Wato jama'a, ƙasar American fa ta haukace, kuma sannan ta rasa gane ina za ta kama. Maganar da ke muku dai a yanzu yanzu nan cikin daren nan, mun samu labarin cewa sojojin American wa'annan 'yan kundin balan sun fara sauka a wannan tsibirin wajen ma'adanan man Jamhuriyar Musulunci wanda Trump ya yi alkawarin cewa zai ƙwace shi. Nan take da saukar su fa, inda dakarunmu suka yi musu kwantan bauna, inda suka yi fito na fito, a yanzu haka sun kashe rabi daga cikinsu kuma sun kama rabi daga cikinsu a hannunsu. A yanzu haka an kama da yawa daga cikinsu. Wannan dai tsibirin, bayan waɗanda suka jijjibge a bakin boda da niyyar cewa za su ɗauke, za su shigo da kafa, da kuma waɗanda aka yi yunkurin cewa za su ƙwace wannan tsibirin. To a yanzu magana da ke yi muku, sojojin nan sun dira. Da dirarsu da saukarsu da lokacin da suke sauka akan jirgin da lokacin da suke ƙoƙarin sauka din, gabaki ɗaya sojojin Jamhuriyar Musulunci suna kallon su kuma suna kallon komun su, sai da suka bari suka sauka. Ba a taɓa jirgin nasu ba, ba a yi komai ba, sai da aka bari suka sauka. Sannan kuma aka ce maka kifi na ganin ka, aka ce musu kifi na ganin ka mai zarfo ma. Nan take dakarun mu, dakarun Musulunci wato na Iran, nan da nan suka musu ƙawanya, wanda suka musu ɗauki ɗaɗɗaya bayan ɗauki ɗaɗɗaya da fito na fito da suka yi da su, suka kashe da dama daga cikin su, sannan kuma suka kama da yawa daga cikin su. A yanzu haka Allah kaɗai ya san wa'anda aka kashe kuma ga wa'anda aka kama. Wa'annan su ne saukan farko, ana nan dai ana jiran sauka na biyu. Yanzu haka dakarun mu, dakarun Musulunci wato na Iran, suna nan suna jiran kuma wanda ƙasar America za ta fara turowa. A cikin wanda ake tambaya, wanda babba ne daga cikin sojojin Jamhuriyar Musulunci, gashi ne yana magana, ya fito ya yi bayanin cewa da inda suka sauka da kuma inda ake tunanin za su sauka din da kuma duk yadda motsin su din, yace in dai a wannan tsibirin ne a hannun suke. Kuma sannan yana shaida wa sojojin American cewa duk wanda ya shiga wannan gurin fa, to ya tabbatar da cewa ya shiga lahirarsa ne, ba magana komawa ba. Inda ya ce nan gaba waɗanda suka kama da hannun ma za su fito su yi musu hukunci ba tare da ɓata lokaci ba, ba maganar ajiye su a fursun, ana kama su za a yi musu hukunci kuma sannan a nuna duniya. Inda ya fito ya gaya wa American cewa wannan abin da suke ƙoƙarin yi, to tamkar sun daba wuka a cikin su ne. Sannan kuma yana so ya tura musu gargaɗin cewa Iran fa ba Gaza bace, kuma sannan Iran ba Lebanon bace, kuma ba Syria bace, kuma sannan ba Yemen bace, kuma sannan ba sauran ƙasashen Larabawan da suka yi musu mulkin mallaka bane. Yace Iran ta 'yan Iran ce, kuma sannan mu muka santa, muka san inda muke. Sannan yace ko da sojojin American duka za a kwaso su a zo a juye su a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to wallahi suna da yaƙinin cewa soja ɗaya ba zai fita ba. Inda yace in kuma ba su gwada ba, in kuma suna musu su gwada. A yanzu dai wannan babban jami'in ya riga ya tabbatar da cewa sun sauka, amma da saukansu ko awa ɗaya ba su yi ba, awa ɗaya mai kyau ba su yi ba, inda suka daƙile su kuma sannan suka kama su kuma sannan suka hukunta, suka kama suka kashe na kashewa. Sannan kuma suna nan suna fafatawa da wasu a bakin bodar wato Pakistan, da bakin bodar a Syria, da bakin bodar a Pakistan da Azerbaijan, wanda ya ce a yanzu haka cikin daren nan ana nan ana ta fafatawa. Amma ya ce fa sun musu kwantan ɓauna, sai da suka bari suka shigo. Suka ce, ya ce kuma taku ɗaya idan suka yi a cikin ƙasar Iran, taku ɗaya in dai suka tsallaka taku ɗaya, to su tabbatar da cewa a idan dakarunmu, dakarun Musulunci na Iran suke, taku ɗaya idan suka yi. Ya ce sannan duk inda za su taka, duk inda suka je, da inda suka ɓuya, da inda za su je, ya ce wallahi a tafin hannun suke. Inda ya ce in dai irin wannan shigan ne, in dai irin wannan shigan ne, ya ce don Allah ƙasar American, ba wai iya sojojin ƙasar American ba, ta haɗa da na Europe, kuma sannan ta haɗa da na munafukan ƙasashen Larabawan, don Allah su zo su shiga idan suna ganin za su zauna ko kuma idan suna ganin za su ci nasara. Ya ce kuma yanzu ne aka fara fa, yanzu ne aka fara fa. Ya ce shi abin ma mamaki ya bashi. Ya ce wai sojojin da ake cewa soja ne ƙwaya 1000 a duniya, kuma an hore su, yan kundin bala ne, in dai suka shiga sun fita. Ya ce nan da nan suna fafatawa, sai ga sojoji suna saranda. Daga sun ga an kashe wannan, an kashe wannan, suka daga hannu suna saranda, suna miya kansu da kansu suna kuka. Yace wani irin kurari ne wannan? Yace wallahi ko matan sojojin suka sa su kama wa'annan sojojin da wanda aka je aka ajiye su a wannan tsibirin island ɗin nan, a tsibirin Jamhuriyar Musulunci, wanda suna ganin cewa Trump da yake ganin cewa zai ƙwace shi. Yace ko matan sojojin Jamhuriyar Musulunci za su daƙile wa'annan sojojin, barantana ma a ce sojin da ake ganin suna tare. To jama'a, ci gaba da addu'a fa, yanzu ne aka fara, yanzu ne aka fara yaƙin, yanzu ne America za ta gane kuranta. Wai in ba ma shashanci ba, ku da kuke da jirgin sama, kuke da jirage F-35, F-15, F-18, 2 bamba, duka ku ya gagara samun nasara a cikin ƙasar mu, sannan a ce sai wanda za a tura dan adam, dan adam din ma bai taba ganin gurin ba, bai san gurin ba, ba wani magani ne da shi ba, ba komai ba. A ce wai yana da ƙwarewa ta iya bindiga, yana da ƙwarewa ta yaƙi, a ce wai za a tura shi. Ya ce wai ba su da hankali ne.
Ya ce iyayen sojojin ma da ake ɗauko su ake kasu, wai suna da hankali, suna tunani? Ya ce to su tabbatar da cewa Iran ce makabartarsu. Daga yanzu za su sajjala sunan Iran a tarihinsu wanda ba za su taɓa manta shi ba har duniya ta naɗe. Daga yanzu za su sajjala sunan Jamhuriyar Musulunci a kundin tarihin na kashe 'ya'yansu wanda ba a taɓa yin shi a doron duniya ba. Jama'a, ba zan cika ku da surutu ba. A yanzu haka cikin daren nan fa ana nan ana ta fafatawa, fafatawa ake, kuma mu muke samun nasara, inda suna abin ma yana dariya sosai. Ya ce amma dai waɗanda ake tunanin sojoji ne an tura su wannan tsibirin, ya ce babu su, kuma suna nan suna jiran zuwan wasu, suna nan suna jiran zuwan wasu. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a mutsike da su, a tafi da su gabaki ɗaya ba.
Watakan wani babban abin al'ajabi ya faru yau ɗin nan, wanda wannan bayanan ne fa yake ta zagaye kafafen sada zumunta yau ɗin nan. Wani babban abin mamaki, babban abin al'ajabi, wai a ce kamar ƙasan Iran ne za ta yi hacking ɗin wayan director na FBI. FBI gaba ɗaya fa, ƙasan Iran ta yi hacking ɗin director ɗinta gaba ɗaya, kuma ta binciko bayanai sosai game da shi, game da kan ayyukansu ma da suke, ta kutsa ta shiga har cikin shafukansu, ta binciko dukkan wani sirri, wasu abubuwa da America take planning ɗin yi, da abin da America ta yi, da ma abubuwan da ta yi tun baya-baya, duk ta binciko wa'annan bayanan. Sakamakon hacking ɗin wayan director ɗin da ta yi ta email ɗinsa, ta binciko dukkan wasu bayanai wanda ake tunanin cewa wai ƙasan Iran ne za ta iya hacking ɗin wayan FBI. Iran ne za ta iya wannan abun. To idan za a iya hacking ɗin wayan director ɗin FBI, to ya magana al'umman ƙasan America su kuma ya kenan? Wai Iran ne ta yi wannan aikin ko koyi aljanu ne suke wannan aikin? Wanda an daɗe ana tani cewa wai Iran da ake mata kallon cewa ba ta da irin wannan technology ɗin, Iran idan ana haɗa ta da America ko kan ƙasan America ba za ta iya kai kaiwa ba. Amma abin yana ba mutane mamaki a ga yadda Iran kulliyomin Allah Iran take ƙara gwada basiranta, take ƙara goga kafaɗa da ita da ƙasar America da ƙasar Yahudawa. Wannan abin ya matuƙar ɗaga ma ƙasar America hankali, wannan abin ya matuƙar tada ma duniya hankali a yanda ake gani Iran fa tana neman kai. Iran ta riga ta shiga cikin jerin ƙasashen world power ma a yanzu haka, saboda babu ƙasan da za ta iya jerawa da ƙasan America da ƙasan Isra'ila su tsaya su goga kafaɗa tare kuma ba tare da wani abu ya faru ba. Har a kai tsawon ana neman wata ɗaya ana goga wannan yaƙi kenan. Wannan abun ya ɗaga mutane hankali fa, a ce Iran ta hacking ɗin director ɗin FBI.